Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mun yi bayani akan abin da ya shafi ma'anar Shi'a a harshen Larabci. Sannan kuma mun kawo misalsalo yadda Alƙur'ani ya yi amfani da ita wannan kalma ta Shi'a a cikin Alƙur'ani. Yanzu muna so mu bayani akan abin da ya shafi ma'anar ita wannan Shi'a ɗin a wajen malamai na addinin Musulunci. Abin da muke so mu ce a shi'atu istilahan, ma'anar kalmar Shi'a a istilahi na malaman addini. A nan za mu ga cewa lallai khulasar magana shine kalmar Shi'a a istilahi na malamai tana nufin atba'u wa ansaru alil baiti alaihim salatu wassalam. Kalmar Shi'a ba wani abu take nufi ba face mabiya ahlul baiti, mabiya iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, masoya iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mataimaka iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka idan aka ce wannan Shi'a ne, huwa Shi'a, ko kuma da Hausa aka ce shi ɗan Shi'a ne, to tana nufin wannan ɗinnan mai bin iyalan manzan Allah ne, mabiyin iyalan manzan Allah ne. Tana nufin wannan ɗinnan mai taimakon iyalan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne, tun daga na farkon su Imamu Ali alaihi salam har zuwa ƙarshen imamai alaihi salatu wassalam. Ibn Khaldun yana faɗa a cikin littafinsa wanda aka fi sani da Tarihu Ibn Khaldun, yana cewa: i'lam, ka sani, anna shi'ata lughatan, cewa ka sani cewa ita kalmar Shi'a a harshe na Larabci me take nufi? Humus sahabu wal ittiba'u. In aka ce Shi'a a harshen Larabci ana nufin as-sahbu, wato waɗanda suka sahabban mutum, mabiya mutum ko mataimaka mutum, wal ittiba'u, da biyayya. Don haka idan aka ce Shi'ar Ali ana nufin sahabban Imamu Ali alaihi salam, mataimaka Imamu Ali alaihi salam, mabiya Imamu Ali alaihi salam. Sai ce wa yutlaqu fi urfi al-fuqaha'i wal mutakallimina min al-khalafi was salafi ala atba'i Ali wa banihi radiyallahu anhum. Sai yake cewa amma a bisa urfi na malaman fiqh, istilahan kenan, da kuma mutakallimin, malaman kalam, malaman aqida, min al-khalafi was salafi, tun daga salafu da waɗanda suka zo magabata da waɗanda suka zo bayan magabata, yace in aka ce kalmar Shi'a ana amfani da ita ce akan mabiya Ali da kuma 'ya'yan Ali, Allah ya ƙara musu yadda. Kun ga kenan ashe wannan ma'ana da muka faɗa cewa in aka ce kalmar Shi'a ana nufin mabiya Ali da alayen Ali, mai taimakon Ali da alayen Ali. To yanzu saboda Allah, yaushe kalmar Shi'a ta zama mummunan abu? Yaushe bin Ali ya zama mummunan abu? Yaushe bin Ahlul Baiti ya zama mummunan abu har ya zamanto wasu suna iya buɗe baki su ce Shi'a kafiri ne? Wannan magana ta zo a cikin littafin Tarihu Ibn Khaldun a cikin Alfasul Sabi wal 20, a fasali na 27, yana magana akan fi mazhabi Shi'a fi hukumil imamati, a cikin wato shafi na 348. Shaharistani ma ya yi bayani a cikin littafinsa Almilal wan Nihal. Waɗannan fa malamai ne na ahlus sunna. Shaharistani yana cewa ash-shi'a humul ladhina shaya'u Aliyan, ai Shi'a su ne mutanen da suka bi Ali alaihi salam. Alal khusus, yace musamman waɗanda suka bi Ali suka keɓanta su mabiya Ali ne, su ake cewa Shi'a. Wa qalu bi imamatihi, suka ce ai Ali shine imami. Wa khilafatihi, suka ce Ali shine khalifan manzan Allah nassan, kuma wannan imamancin na Ali da khalifancin na Ali nassi ne daga Allah ta hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wa wasiyatihi.
Kuma suka ce Ali shine au nassan wa wasiyatan, suka ce kuma Annabi ya yi wasiya da Ali alaihi salam, imma jaliyan wa imma khafiyan, ko dai nassi wanda yake wadihi karara, ko kuma nassin da yake in aka bi shi a hankali aka yi fashin baki za a iya fahimtar wannan maganar daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ya ce kuma Shi'a ɗinnan wa ataqadu, suna da suka yi i'tikadi, suka yi imani cewa annal imamata, imamanci, la takhruju min auladihi, ba zai fita daga 'ya'yan Ali ba. Wa in kharajat, idan imama ta fita daga 'ya'yan Ali, to fa bi zulmin yakunu min ghairihi aw taqiyatin min indihi, ko dai ya zama zaluntar su iyalan manzon Allah din akai, ko kuma ya zama na a'a taqiya ce daga shi wannan imami din. Sai suke ci, ya ce nan fa ina gaya muku abin da malaman sunna suka ce. Shaharisani ya ci gaba da cewa wa qalu, ya ce Shi'a sun ce laisatil imamatu qadiyatan maslahiyatan. Ya ce Shi'a sun ce fa ita shi imamanci ba wani al'amari ne na maslaha, in mun ga dama mun ga abin muna so zai mana amfani mu ce ga imami ba mu zaɓi wanda muke so. Lala, ya ce ta ba ƙadiyya ce ta maslaha ba, tunadu bi ikhtiyaril ammati, ba abu ne wanda yake a hannun mutane ba da za su ga ya wane ya cancanta ko su ga maslaha su zaɓi wanda suke so. Yake cewa wayantasibul imamu bi nasbihim, kuma fa ba al'amari ne na maslaha ba wanda idan mutane suka ga dama sai su zaɓi mutum sai ya zama khalifa saboda sun naɗa shi. Ya ce haka Shi'a suka ce, bal hiya qadiyyatun usuliyya, a'a ai imamanci al'amari ne da yake cikin usuli na addini, wa hiya rukunu dini. Ya ce sun ce ita imamanci, shi imamanci rukuni ne na addini, la ya juzu lirrusuli ighfaluhu wa ihmaluhu, ba zai taɓa yiwuwa ba a ce annabawa wato sun gafala ko kuma sun rabu da wannan abin ba tare da sun yi magana a kansa ba, wala tafwiduhu ila al'ammati, kuma ba zai yiwu a ce annabawa wai sun fawwala al'amarin zaɓin imami a hannun wasu mutane ba, a ce kawai mutane ku zo ku zaɓi wanda kuke so, ko kuma ma su rabu da al'amarin kawai su ce shikenan duk yanda aka yi. Wannan a taƙaice kenan akan abin da wasu daga cikin malaman sunna suka faɗi me ake nufi da kalmar Shi'a. Sai a biyo mu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.